Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yawa masu bibin a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online. Barkamu da sake saduwa a wani bidiyo namu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yawa wannan shine darasinmu na 9 akan abin da ya shafi ɗaukan karatu akan hukunce-hukuncen azumi insha Allah. A yau insha Allah za mu ga abubuwan da aka halasta wa mai azumi yayi, ma'ana an halatta wa mai azumi yayi, idan yayi su babu wata matsala. Idan wannan shine farkon zuwa ka tasha mu ta Alfasaha, kai ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar kararrawa, ta yadda bidiyo na gaba da zarar mun tsora zaka zai same ka insha Allah. Domin mai wannan karatun da muke muna shi ne episode episode, ma'ana ɗaya bayan ɗaya. Yana da kyau idan ka ji na yau ka ji na gobe insha Allah. A yan uwa, akwai abubuwa guda 9 wanda aka halasta wa mai azumi ya yi su, wanda ya zama halak. In mai azumi ya aikata su halak ne, ba su cutar azumin shi, ba su rage mishi lada, ba su yin komai, ba su tasiri ga mai azumi, halaka ne kawai. An yarda mai azumi ya to ainihin ya aikata su. Abu na farko shine shiga cikin ruwa da yin nutso a cikinsa. Kuka samu wani bokaci ka shiga, ko cikin teku ka shiga ka yi wanka domin jikinka ya sanyi, ko ka jika rigarka, ko a jika maka wani bargo ka ruha, ko ka riƙa zuba wa jikinka ruwa. Wannan ya halatta mai azumi yayi. Domin an samu hadisi kamar yadda Abu Dawud ya kawo da Ahmad cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wata rana cikin azumi, saboda tsananin zafi da ake na rana, manzo Allah sallallahu alaihi yana zuba wa kanshi ruwa. Wato kaga ashe ya halatta, tunda gashi manzo Allah yana azumi kuma yana zuba wa kanshi ruwa. Da aka zuba wa jiki ruwa domin ka samu sanyi, ka ƙara jin daɗi, ya rage maka wahala azumi, ko ka shiga cikin basan ka yi wanka, ka kaɗan ji sanyi haka, ko ka jika guri, ko ka jika bargo, duk wannan ya halatta mai azumi yayi. Abu na biyu da halatta mai azumi yayi shine wato ainihin waye gari bisa janaba ba tare da yayi wanka ba. Misali, janaba ta kama ka cikin dare, ka sadu da iyalinka ko makamancin haka, janaba ta kama ka, to amma sai kasance baka yi wanka ba har alfijir ya fito, babu laifi, sai ka azumin ka kawai normal kawai. Ko da alfijir ya fito sai ka je ka yi wanka janaba, ka tafi kai sallar ka ta wato ainihin asuba. In kuma bayan asuba ne, ka dan kuma kwana na bayan asuba, wato ainihin a sai kai mafarki, ka mafarki din da kai mani ya fita, bai kare azumi, normal sai ka yi wankan ka ci gaba da azumi. Don haka dai a taƙaice, mai azumi dan ya wayi gari bisa janaba, azumin shi na nan. Ka sadu da iyalinka, sai ka jinkirta wanka baka yi ba har alfijir ya fito, tukwanan kai wanka ka tafi sallar asuba, wannan babu matsala, ya halatta kai haka nan. Saboda an samu hadisi daga Aisha kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito a cikin littafin sa na Sahih Bukhari, cewa tace manzo sallallahu alaihi yana waye gari bisa janaba, yayi bayan fitowa alfijir janaba tana jikin shi, sannan yayi wanka janaba, ta yi masallaci, ya sallah, kuma ya ci gaba da azumin shi. An gane ko? Da haka wannan ya zama halak, ba laifi ba ne. Sannan abu na uku wanda shi ma halaka ne mutum ya yi shi shine ci wato da sha da saduwa da iyalanka a lokacin dare. Cikin dare ya halatta ka yi ta ci, ka yi ta sha, ka sadu da iyalanka, duk ya halatta inda ya matuƙa rana ta faɗa. Rana tana faɗawa ya halatta ka yi sadu da iyalanka, ya halatta ka ci, ya halatta ka sha har zuwa lokacin da alfijir zai keto. Shi ma wannan duk halaka ne, an halatta maka. A abu na huɗu da ya halatta wa mai azumi wato ainihin ya yayi shine mai jinin haila ko mai jinin biki. An gane ko? Sai jini ya tsaya mata misali karhe 1 dare ko karhe 2 dare, ko jini ya tsaya mata bayan isha'i ko da dare, to bata samu ba ta yi wanka, an gane ko, hal ta yi sahur ta ɗauki azumi na alfijir, wannan ba laifi ba ne. Ba alfijir ta yi wanka kawai shike normal. Mana jini ya ɗauke miki cikin dare, yanzu azumi zaki na gobe ko tunda jini ya ɗauke miki, to amma baki samu dama kika yi wanka ba, to ba laifi ba ne, kina iya saurin ki normal da safe ko kuma bayan alfijir ya keto sai ki yi wanka ki sallah, khalas, ki ci gaba da azumin ki, wannan babu laifi. An gane ko? Abu na biyar da aka halatta mai azumi a halatta mishi shine cin asuwaki, mana yin asuwaki, kai ta asuwaki, wannan ya halatta. An gane ko? Kai asuwaki ya halatta. A shine malamai suka ɗauko me hukuncin makilin, a bidiyo na gaba za mu gani insha Allah idan kana bibiyan mu insha Allah. A abu na shidda shine wanda ya zama halak shine yin tafiya domin wata buƙata ta halak, ko da tafiyar za ta iya sababin ka ajiye azumi. Mana bulaguro ya kama ka cikin Ramadan, wannan bulaguro kuma dole ya ka ajiye azumin ka, mana sai ka ajiye azumi saboda in ka ɗauki azumi za ka sha wahala. Ya halatta ka yi bulaguro, ya halatta ka ajiye azumi, duka ya halatta wannan. An gane ko? Sannan abu na gaba wanda shi ma halaka ne mai azumi ya shine yin magani. An gane ku? Koma wani irin magani, idan bisa sharɗin cewa wannan maganin ba magani ba ne wanda yake tafiya cikin cikin mutum. Ciwo gare ka, zaka sa mishi magani ka shawa mishi. Ciwo gare ka a ƙafa, ciwo gare ki a kai, ko kana da wani abu, ko kana da wani ƙurji, zaka shafa magani. Ba laifi ba ne ka shafa maganin a jikinka. Duk wani ciwo a jikinka ya halatta ka shafa mishi magani.
Na shafawa ne, na goga ne, duk halatta kai, in dai bisa sharɗin wannan maganin ba na hucewa cikin jikinka bane, shine kawai sharɗin. An gane ko? Sannan kuma ya zama to wannan maganin ba allurar abinci ba ce, ba allura ce wadda take tasirin abinci ba, kamar yadda muka bayani a baya. A abu na gaba na kusan ƙarshe wanda shi mai halatta mai azumi ya shine mai mana ɗanɗana abinci. Kina miya, kina so ki ji gishiri ya isa kuma kina azumi ko bai isa ba, ya halatta ki ɗanɗana ki ji gishiri ya isa ko bai isa ba. Matuƙar ɗanɗanawa ba za ta kake ki haɗe ba, haɗa ce ba su, amma halatta ki ɗanɗana harshen ki ya auna gu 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 a ɗanɗana harshe bai kare azumi. Ya halatta ki ɗanɗana ko kai kunun ka gwabro, kana so ka ji kunun sukari yayi ko bai yi ba, ba alheri ka ɗanɗana sukarin nan ka ji, matuƙar dai kana tabbatar da sukarin ba zai wuce ba, ɗanɗanan ba zai wuce ciki ba, kawai saman harshe ne kawai, ya halatta. An gane ko? Sannan kuma taunawa yaro tamna, kina so ki ji shinkafa ki ta dahu ko bata dahu ba, yanzu ki ɗauko shinkafa ki ɗan tattauna haka sai ki zubar, ko ki tattauna wa yaro wani abu bai zai iya ci ba, duk ya halatta. Abu na ƙarshe da ya halatta mai azumi ya shine yin amfani da turare. Mai azumi ya halatta ya sa turare, kuma ya halatta ya ji ƙamshin turare mai ƙamshi, duk ya halatta mai azumi yayi. Wannan sune abubuwa guda tara da aka halattawa wato mai azumi yayi, ko da yayi babu wata matsala a gare shi insha Allah. Dan wa idan wannan bidiyo ya barka, kai mana like, ka yi sharing shi mana, ka yada zuwa sauran group group da ƴan uwa su masu amfana insha Allah, ka yi tare cikin lada insha Allah. Nagode.